Assalamu alaikum. 'Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi wannan hannu na lace, hannu mai satin da kuma tattara a ƙasa. To, wannan dai pencil hand ne. Already ina ganin duk dai masu bibiyar channel ɗina sun iya yanka wannan hannu, sun san shi. Na sa tsawonsa inci 16, shi ne tsawon da na yi amfani da shi wajen yanka shi wannan hannu. To, gabanin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, so ina roƙo da a danna mini subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a mini liking, a mini sharing zuwa ga wasu group group ko kuma 'yan uwa da abokan arziki. Sannan muna da ƙara tunatar da kuma sanar da al'ummar da suke birnin Kebbi da kewayenta cewa har yanzu muna nan muna sayar da form na center da muka buɗe a nan Nasarawa 1 Husla Road, wajen gidan Cika Malami of Chess. Muna nan a nan, mun fara sayar da form ɗinmu tun 1 ga watan January, inda za mu kulle sayar da shi ranar 25 ga watan January, inda za mu fara program ranar 1 ga watan February. Masu koyon mu mutane guda biyu ne, da mai son ƙwarewa da kuma mai koyo daga farko. Su ne muke koyarwa. Mai son ƙwarewa zai su yi koyo ne iya wata ɗaya. Masu koyo daga farko kuma za su yi koyo ne wata 6. To, masu niyya dai sai su niyya saboda lokaci na tafiya, mun kusan kullewa. To za mu ci gaba da abin da muke yi. So, kamar da na yi bayani farko, wannan pencil hand ne. Bayan an riga an yanka shi kamar haka, to sai a zo a ɗan yi ƙeta kamar daga nan, daga ƙasan nan zuwa kamar inci 3. Daga nan zuwa kamar inci 2 da rabi. To shi ne kenan. Sai a ɗan yi alama, ɗan yi alama ta ƙeta kamar haka. Ta ƙeta. Sai shi kuma wannan satin ne wanda na riga na yanka shi don sai da ya kamata na yi bidiyo. To ga faɗinsa na sa inci 8 ne. Tsawonsa kuma na sa shi inci 23. So ga shi, kawai sai a zo a aza daga nan, a aza shi kuma haka. Wanda in an gama haka za a yi, nan ga daidai nan, nan ne rikici. So haka za a aza kawai daidai wannan ƙeta da aka yi. Sai a aza ga tela, a aza ga tela, sai a yi tattara, tattaran guda guda za a yi. Kamar pleating kenan, kamar yadda na yi ɗin nan, ba dole sai an bi ta kusa da kusa ba. A dai yi ta kawai yadda yadin zai shige, yadda yadin zai shige gabaki ɗaya zuwa inda aka ɗiba. Idan hannu ya ƙara girma, hannun mace ya ƙara girma bisa ga wannan, to za a iya ƙara awo, ya ƙara girma shi ma bisa ga wannan. Ita wannan nata girman kenan. So idan kuma hannun ya ƙara girma, shi ma wannan zai ƙara girma. Idan kuma ya rage girma, shi ma wannan zai rage girma. Ita wagga tattara da za a yi a nan, a tabbatar da cewa ta iso daidai nan, kuma kar ta gota. Gashi kun gani kamar yadda na yi ɗin nan. So daga nan kawai sai a kuma juyar da wannan, sai a zo nan ma a yi tattara. Pleating kenan. Shi ma kamar haka. Shi ma kawai sai a zo a yi ta guda guda. Kada a manta a danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa ga waɗanda suke baƙin zuwa. Wannan shi ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yi muku style kala-kala. Allah ya sa mu dace. So ga shi na iso da wannan satin tattaran. So ga shi yanzu kun gani, kun ga yadda hannun ya koma kenan ko? Kun gani? So yanzu za mu sa bakin lace Idan an ga dama ana iya sa a yi wrapper waɗannan, a sa abin da aka ga dama dai. So amma dai yadda ainihin style ɗin yake a hoto, kuma ni haka na fahimce shi. Wani ƙila zai iya fahimtar saɓanin haka, kuma ƙila wanda ya yi shi ɗin ba haka ba, amma ni haka na fahimce shi. Shi ma wannan nasa tsawonsa 23, shi ma wannan ɗin. Faɗinsa kuma yadda ake so. Faɗinsa daga nan wajen bakin lace ɗin shi ne inci 6. To shi kuma sai a zo a aza shi shi ma, sai a yi pleating ɗin kamar yadda take a hoto na thumbnail. Kamar yadda take a hoto na thumbnail, haka za a yi shi shi ma. Haka za a yi ta. Ina ganin ita wannan ta saman nan kissing pleating ce, kissing pleating. Ana iya yin kamar guda uku haka. A yi guda farko, guda tsakiya, guda kuma ƙarshe. So ga shi da kun fahimta kamar yadda nake gani aiki a hoton, in Allah so shi ma wannan haka ya ba da wannan ma'ana. Sai a zo a ɗan yi shi kamar haka. A nan wajen a ɗan yi kamar haka, ya ɗan sauko ƙasa kamar nan, kamar haka, ya ɗan sauko kuma ya hau sama. Sai a ɗinke. Shi ma nan sai a yi masa kamar yadda aka yi ma wancan ɗin shi ma. So ina ganin gashi, to daga nan kawai sai a kulle hannun, a auna faɗin hannu ko nawa ne, a auna faɗin hannun ko nawa ake buƙatar shi, hakan za a sa. So ga wannan hannun, ni dai a yadda na fahimci shi kenan, kuma haka na yi shi. So ga shi. Yanzu kawai za a sa mishi stone. Wajen sa stone ɗin zai kwakwanta kamar yadda aka gani a hoton, in Allah ya so. Zai kwakwanta kamar yadda ake gani a hoton. So wannan shine shi wannan hannun da nake kuka gani. Yawwa. So muna da ƙara tuna ma waɗanda suke birnin Kebbi da kewayenta cewa mun buɗe center a nan Nasarawa Go Slow Road, wajen gidan Cika Malami. Kuma muna sayar da form ɗinmu har yanzu. Za mu kulle sayar da shi ranar 25 ga watan January 2021, inda za mu fara program ɗinmu ranar 1 ga watan February 2021. Sannan masu son koyon online training group na WhatsApp, sai su ɗauki number mu a cikin description na wannan bidiyo, su bi mu a WhatsApp, su tambaye mu domin su samu ƙarin bayani yadda tsarin koyarwar mu online yake. Na gode ƙwarai, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.